Da wannan lokaci. A yau muna Laraba 15 ga watan Janairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Yuguda. Yayin da gwamnatin tarayya ta tabbatar da ɓarkewar annobar murar tsuntsaye a faɗin jihar Kano, gwamnatin jihar ta buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da kai rahoton duk wani zargi da ake da shi game da cutar ga hukumomin da abin ya shafa. Kwamishinan Lafiya ya ce alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi da fitar da majina da kuma jan ido da dai sauransu.
Kowace ƙaramar hukuma za a dinga bibiya da duddubawa tsakanin mutum da su dabbobi, musamman kaji da shauran danginsu. A dinga duba ana ganin me yake faruwa gare su, ana aiko da rahoto a kullum.
A nan kuma jami'an 'yan sandan jihar Kebbi sun ƙi karɓar cin hancin Naira miliyan 1 daga wasu da ake zargin suna da alaƙa da 'yan Lakurawa. A wata sanarwa da kakakin rundunar jihar Nafi'u Abubakar ya fitar, ya ce mutanen uku da aka kama da laifin, waɗanda suka haɗa da Umaru Garba daga ƙauyen Ɗangandu da Abubakar Mamman daga Maimaici da kuma Usman Muhammadu daga ƙauyen Bakaramba. Kakakin ya ce sun baiwa wani babban jami'in binciken wani ta'addanci da ake zargin 'yan Lakurawa ne da aikatawa a arewacin jihar Kebbi, inda suka kai kuɗin domin a rufe binciken. Ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike, sannan da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Mayaƙan Boko Haram sun kai wani hari a garin Shikarki da ke ƙaramar hukumar Chibok ta jihar Borno, inda suka ƙone wata coci da gidajen mutane. Mayaƙan sun kai wannan harin ne awanni 24 bayan sun kai wani hari a ƙauyen Bazir, inda suka kashe mutum biyu tare da ƙone wani cocin daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, ASP Nahum Daso ne ya tabbatar da harin na Bazir a tattaunawarsa da Daily Trust, sai dai ya ce bai da masaniya akan harin na Shikarki. A nan kuma ƙungiyar 'yan gwangwan masu saye da sayar da tsofaffin ƙarafe a Najeriya sun ce za su ɗauki matakan tsaftace harkar a faɗin ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne biyo bayan samun ƙaruwar sace-sacen ƙarafa da kadarorin gwamnati da sauransu a faɗin Najeriya. Shugabannin ƙungiyar sun ba da sanarwar ɗaukar matakin yi wa mambobinsu rajista da ba su kaya na bai ɗaya da kuma sharuɗan kawo wanda ya tsaya musu a harkar. Ko a baya-bayan nan dai an kama wasu mutane da dama a Abuja bisa zargin su da satar murafan magudanan ruwa. Babban Bankin Najeriya CBN ya ci tarar wasu bankunan kasuwanci a ƙasar nan saboda samun ƙarancin kuɗi a na'urar cire kuɗi na ATM ɗinsu a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Babban bankin ya ci tarar Naira miliyan 150 ne kan kowane banki da ya samu da laifin. Bankunan sun haɗa da Fidelity, First Bank, Keystone Bank, Union Bank, Globus da Providus da Zenith Bank da kuma UBA sai Sterling Bank. A wata sanarwa da aka miƙa wa bankunan, an ce za a zare kuɗaɗen ne kai tsaye daga asusun ajiyar bankunan da ke babban bankin, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na bankin Haka Sidi Ali ya ce CBN ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen cin tarar duk wani banki da ya karya dokar da ta gindaya. Ya kuma ƙara da cewa za su ci gaba da bibiyar masu ɓoye tsabar kuɗaɗe a bankuna da kuma masu POS. A nan kuma hukumar kula da harkokin lantarki a ƙasar nan ta ce ta fara yunƙurin miƙa ragamar aikin kula da harkokin wutar lantarki ga jihohin ƙasar. Wannan mataki dai zai baiwa jihohin, waɗanda a yanzu su 10 ne, damar sa ido da tsawatarwa kan yadda ake tafiyar da harkokin samarwa da rarraba wutar lantarki a cikin jihohinsu. Matakin dai ya samo asali ne sakamakon dokar gudanar da ayyukan lantarki, wadda ta baiwa jihohin Najeriya ƙarin iko kan harkokin samarwa da dakon lantarkin har ma da rarrabawa a faɗin ƙasar nan. Nan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta buƙaci ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da ta gaggauta janye kalamanta da ta wallafa na zargin jami'an tsaro da aikata laifukan cin zarafin masu zanga-zangar tsadar rayuwa. Mai magana da yawun rundunar Muyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an aika wa ƙungiyar wasiƙar tun a ranar 6 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, kuma muddin ba ta aiwatar da wannan buƙata ba, rundunar 'yan sanda za ta ɗauki matakan shari'a a kanta.
A cewar sanarwar, akwai abubuwa da dama na zarge-zargen da rundunar 'yan sandan ta ce na ƙarya ne, waɗanda suke da nasaba da take haƙƙin ɗan adam ta hanyar azabtar da masu zanga-zangar. Daga ƙetare kuma, a ci gaba da takun saƙa da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ke yi da kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium a ƙasar, kamfanin ya sanar da dakatar da aikin cike ramuka don kyautata muhalli a guraren da yake yin aiki. Aikin ya taso ne sanadiyyar haƙar ma'adanai da tsohon kamfanin uranium na Cominak, wanda ya kawo ƙarshen aiki bayan shekara 50 a yankin Arlit. Haka kuma kamfanin na Orano ya sanar da dakatar da biyan albashin ma'aikatan tsohon kamfanin na Cominak su 500 da ke aikin cike ramukan. A nan kuma, masu bincike kan zargi a Koriya ta Kudu sun kama shugaban ƙasar da aka dakatar, wato Yoon Suk Yeol. Tuni dai aka tafi da shi domin amsa tambayoyi kan tuhume-tuhumen da ake masa na tayar da zaune tsaye da cin zarafin mulki, sakamakon yunƙurin da ya yi na ayyana dokar mulkin soji tun a ranar 3 ga watan Disambar bara. 'Yan sanda ne suka kutsa cikin shingen da aka sanya don kare shi, kana suka shiga har gida suka kamo shi. Sai dai a yanzu ana buƙatar kotun kundin tsarin mulkin ƙasar da ta tabbatar da tsige shi kafin tsigewar ta tabbata. Ana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin mutanen da aka kama a Gaza, inda dukkanin ɓangarorin ke nuni da cewa an kusa cimma yarjejeniya fiye da kowane lokaci a halin yanzu. Sharuɗan da ake tattaunawa a kansu sun haɗa da sakin 'yan Isra'ila da kuma musayarsu da na Falasɗinawa da ma janye sojojin Isra'ila daga wasu yankunan. Isra'ila da Hamas dai sun bayyana fatan ganin an cimma matsaya a ƙarshe. Ita ma ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa ta ce za ta aike da tawaga zuwa Qatar domin shiga cikin tattaunawar. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Ikuda, nake cewa mu huta.